Duk yadda kake son mahaifiyanka, shi kuma shi ya kero maka ita. Kaga ai yafi burgewa. Sai ka yi mishi godiya akan waɗannan ni'imomi da ya ni'imtar da kai su. Za ka koma gida ka ga 'ya'yanka, hankalinka ya kwanta. Akwai waɗanda ya riƙe aihuwan gabarinsu, ba su taɓa ganin 'ya'yansu ba. Ya ma goma ta arziki ko bai ma ba? Ya maka. To duk kar ka dinga mantawa da ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da su gare ka. To shine dukkan waɗannan Allah ya halicce su ne domin kai ka ɗauki izina. Aka yi dabbobi, aka hore maka su, aka hore maka su. Ku je ku kada katon bujumi ku yanka. Kai idan ba don horewan Allah ba, ka tsaya ka kalli bujumi da kyau, sa'an ku danne shi ku yanka ne? Haka ne. Ai da girman jiki da komai zaki bai kai shi ba. Ku je ku danna zaki ku yanka ba. To shi ma Allah ya hore shi ne. Yaro ɗaya sai ya kaɗa shanun guda 100 ya tafi da su. Horewa ne. Idan ba don Allah ya hore ba, ya isa ya sa zakuna ko damusa guda biyar a gabansa ya kora su?